Yau ma cikin yardar Allah ga mu a cikin wannan shiri namu na Daga Marayunmu. Shiri na Daga Marayunmu shiri ne wanda yake zagayawa loko da saƙo na cikin birnin jihar Kano da kuma a wasu garuruwa wanda suke kusa da jihar Kano. Wannan shiri ne wanda yake zagayawa yake tattaunawa da mata wanda aka mutu aka bar musu marayu. Yau ma cikin yardar Allah ga mu a cikin wannan unguwa ta 'Yan Kaba Bakin Dogo, inda za mu tattauna da wata baiwa Allah wadda aka mutu aka bar mata marayu don mu ji cikin halin da take ciki. To Malama Rayyana, ga ki a cikin wannan shiri namu Daga Marayunmu. Za mu so mu ɗan ji tarihinki a taƙaice.
Ni dai sai in ce ma haifaffiyar Kano ce, kuma a Kano ma a nan 'Yan Kaba. Mahaifi na haifaffen Ɗanbatta ne, kuma mai gida na haifaffen Sokoto ne. Amma dai to tun da Allah ya sa dai ya kwanta ya mutu, muna nan dai muna ta fuskantar rayuwa kala-kala.
A ita wannan unguwa ta 'Yan Kaba kenan.
A ita wannan unguwa ta 'Yan Kaba muke.
To, a malama, za da farko za mu iya sanin yaranki nawa?
Yara na bakwai.
Yaranki bakwai.
Eh.
To maza nawa, mata nawa?
Maza huɗu, mata uku.
To a cikin mazan ko matan akwai wanda ya yi aure a ciki?
Akwai.
To malama, me za ki iya ɗan gaya wa mai kallo da sauraron mu a yanayin da aka shiga daga lokacin da suka yi aure zuwa yanzu?
Gaskiya na ga ƙalubale kala-kala, saboda daga lokacin da aka banni da su, kamo lokacin da zan aurar da su, na tsinci rayuwa kamun lokacin da zan zo na aurar da su, kamo abin da za ka yi wa yaro na aure, ba abin da ban gani ba, saboda ni ne abin da uwa za ta yi, kuma na zo na yi abin da uba zai yi gaba ɗaya. Sannan kuma ka zo ka ce ka juya nan kai ɓangaren makarantar yaro, ka san karatu da ma dai na ɗan talaka maraya wannan sai a hankali, wanda ya samu ne, ba ma yin sa ake ba, kawai wanda ya samu ake yi.
To yanzu a bayanin ki ya nuna yaranki sun yi karatu kenan.
Makarantar wannan dai firamare da zaka tura yara dai su je su dawo ɗin nan ita ce.
To bayan firamare ba wanda ya ci
Sai sakandare ɗin nan ba ma wanda kuma wanda ya gama, sai yarinya ɗaya ce ta gama.
To me yasa ba su gama ba?
To ɗaya dai bata isa gamawa ba, saura kuma gaskiya rayuwa ce, wani lokacin za a ce kawo wannan, kawo wannan, kana gani abin ya gagare ka hakka bai yaron ko makarantar ta wuce shi.
To a lokacin da mahaifinsa yana raye suna karatun?
Lokacin da mahaifinsa yana raye suna zuwa makaranta, ko school fees ne ko kuɗin makaranta ko wani abu dangin uniform, wani abu zai yi, amma kuma da Allah ya ɗauki ransa kuma wani abun ba hali.
Kuma ba wanda ya shigo ya ci gaba da tallafawa a harkar karatun nasu?
Gaskiya babu.
To ina 'yan uwansa ko 'yan uwanki?
To ƴan uwana dai muna gari ɗaya da su, amma tsakani ga Allah ba wanda ya ce min wai bari in taimaka miki akan harkar ƴaƴanki, kuma babu wanda na je na ce wai min. Su kuma ƴan uwansa ba ƴan gari ba ne, ba wanda yake a nan gari, ba wanda ya ɗauko ya bani, ba wanda na je na nema na ce ya bani.
To kin taɓa zuwa kin ce su taimaka miki, ba su taimaka miki ba ne?
To kawai kuma mutum ai ba sai ka ce masa yi maka ba, wanda aka bawa marayu an san zai nema, an san kuma suna buƙatar su ci su sha. Mutum bai yi isanin ya ɗauka ya baka ba. Na ga har yarinya na auren, babu wanda ya ɗauko min ₦10 ya ce min wai yau wannan ƴar wani ce da ya mutu, ga ₦10 yi mata aure. Babu wanda ya wannan abin ya bani.
Kuma baki je kin same su?
Kuma ban je na samu kowa na ce ya bani ba.
Ko me yasa baki je ba?
Saboda abin da ya sa ban je na tambaye su ba, saboda na ga wanda bai ɗauko abin da ka ci ya baka ba, kamo rasuwar ubansa har zuwa aure, ba zai yiwu lokacin aure ka je direct ya ɗauka ya baka ba.
To idan muka dawo ɓangaren gwamnati, kamar misali an ce ana yin karatu free. A me yasa baki ƙoƙari yaranki sun je sun shiga makaranta sun yi wannan karatu free ɗin ba da ake cewa ana yi?
To wani abu da ga ya bullo ta wajen gwamnati mutum ya samu sai yana da hanya. Komai da ka gani yanzu hanya ne. In ba ka da hanya, gurin wa za ka je ka siya ɗaukan ma ɗanka ya je karatu free? Wajen wa za ka dusa?
To yanzu dai in na fahimce ki, a haka suke zaune ba karatu.
To ana yin jaka na yi ka.
Kamar yaya jika na yi ka?
A'a, to an tara mutum da yawa a cikin aji, rutututututu, wani ya ɗauka, wani bai ɗauka ba, karatun ai haka yake. Wanda yaro zai je ya dawo, wani ma ka tambaye shi me aka ce, in ya dawo ya manta. Ko nawa ne a ajin ku? Mu 80 ne ko mu 100 ne. To wanda aka samu shi za a ɗauka.
To ya kike jin wannan abu yanzu?
To ba na jin daɗi. Sai dai a yi ta haƙuri da haka.
To idan muka dawo kamar makarantu na Islamiyya.
Ito suna zuwa Islamiyya.
To wannan kina iya ɗaukar nauyin su?
Eh, ina iya ɗaukar nauyin su wannan. Saboda duk Islamiyya yanzu ta yi tsada, a ce ma wata 3 ka bada 1,000 ko wata 3 ka bada ₦900. Ita wannan kaga mutum zai iya.
To ya ake samun wannan kuɗaɗen da ake bayarwa a makarantar Islamiyya?
To shine dai sai ka dafa abinci ne. Ka ɗauka ka wa yaran sun kai sun siyar. Sannan sun dawo, abin da aka samu a jiki shine wata ran ma sai kaga an koro maka ɗan sau huɗu sau biyar ma baka biya kuɗin watan ba.
Ma'ana yanzu dai bayanin ki ya nuna kamar kina ɗan yin wani sana'a kenan a gida.
Zan ba a gida bane, haka zan dafa shinkafa ce in karkasa wa yaran su fita mu ci a jiki guntun aje a siyar.
Mata kike ba wa tallan ko maza?
Mata nake biyawa.
To ya kike ji yanda yanayin rayuwa ya canza, musamman tunda ke ce uwa kuma kina ɗaukar yaranki kina ba su talla, ya kike jin irin wannan abun a ranki?
To yaya zan yi? Ai ko da daɗi ko na so ko ban so ba, haka zan rufe ido na ɗora musu. Ai dama duk uwa da kaga ta kai wannan matakin, ta ɗauka ta ɗora wa ɗan, ya ɗauka ya fita, to dama kar a tona zuciyarta kawai.
To yanzu kamar inda bayanin ki ya nuna ga yaranki suna tafiya suna sai da abinci, to su kuma mazan me suke yi?
Maza sai dai mu tura su ɗan baro, in yaro ya yi ya dawo ya zo ya tafi makarantar. Wata ran ma yaron in bai dawo da wuri ba, makarantar ma ba zuwan ta za a yi ba, saboda wata rana in yaron ya je abin da za ku ci da rana ko wanda za ku gyara na dare, sai ya je wannan baron ya dawo sannan ya baka ka gyara abin da za ku ci da daddaren.
To yanzu misali kamar a cikin unguwar nan babu wani tallafi da kike iya samu a cikin wannan unguwa taku, tunda akwai gidaje gashi nan gaba da baya a tare da ke, kina cikin jama'a?
To tsakani ga Allah tallafi dai sai dai in irin fidda kai ɗin nan wanda Allah ya biyo iko zai baka, sai naman sallah wanda Allah ya biyo iko zai baka, amma ba wani tallafi.
To yanzu idan misali a ce a wannan unguwa taku, tunda an kamar misali duk unguwa da kika sani akwai ƙungiyoyi ta waɗanda suke tallafawa jama'a, ko kuma a ce wanda suke tallafawa marayu da kuma wasu irin mutane wanda ba su da shi. Ba ku da su a nan unguwar?
To yanzu daga ƙungiya nan da muka samu, tsakani da Allah ita har yanzu dai ana tare nan ta ne ba ta ƙarfi ba.
Wace ƙungiya kenan?
Fara uwa. Saboda tsakani ga Allah duk wani tallafi in dai Allah zai kawo a samu tallafi a ƙungiyar, to tsakani da Allah za mu samu.
To kamar me kenan ƙungiyar nan ta taɓa tallafa miki wanda ba ki taɓa manta da shi ba, wanda kike ɗakin ƙirji za ki iya faɗar sa?
Ta ɗaukan min yaro na da ɗan abokiyar zamana suna makaranta, kuma private aka kai mana su su biyu. Tsakani da Allah kuma makarantar nan tun da aka ɗauke su abin da ake biya na ɗan nursery ma ₦8,000 ne. Yau ga yaran shekara 5 suna karatu a makarantar, kuma naira ɗaya ba mu taɓa ɗauka mun bayar ba. Sannan kuma duk wani wanda zai ɗauko abinci ya bayar, a ce yau iyayen marayu za a biyo, tsakani da Allah za a bamu, sai dai in ba a bayar ba. Akwai masu ba da tufafi kuma da za a ɗinka wa yara da azumi su sa. In an raba marayunmu ba mu kaɗai ba, na area mu duk wanda yake da rabo za a bashi.
To yanzu ya kike jin yanda wannan ƙungiya ta farar uwa take miki, take tallafa muku, ya kike jin abun a ranki?
Wallahi ina jin daɗi. Ni kuma a yadda nake ma tunani a raina abin a ce irin mai ilimin nan ce, ni ma ina son na yunƙura har in zama in yi abin ma da ya fi ma wannan wanda suke yi, saboda burge ni da abin da suke yi yake yi. Ga su dai mata ne, amma an kaga da suka jajirce, mazan ma ba za su iya abin da suke yi ba.
Na'am, to idan muka ɗan dawo baya kaɗan, kamar misali lokacin da kika ce an mutu an bar miki marayu, wani irin abu ne wanda kike tunowa idan kika tuno lokacin da mijinki yake raye, kike tunowa kike jin abun, kina jin abun a ranki?
To ni tsakani ga Allah ba abin da yake tayar min da hankali irin lokacin da yake raye.
Zan girka abinci da safe na biwa yara na su ci. Rana ta yi na girka na ba su su ci. Dare ya yi na mayar na ɗauka na ba su. A kai matakin da wata ran kana kallon yaron ma zai kwanta da haka. Wannan abin yana tayar min da hankali.
Kamar yaya ya kwanta da haka?
To ba ni da abin da zan bashi. Sai in tuna, a'a, lokacin da bawan Allah nan yake raye ba abin da nake nema, ba abin da na nema na rasa. Amma ga rayuwa, ya kwanta ya mutu, ba ni da abin da zan yi. Shi wannan yana tayar min da hankali.
To a lokacin da yake raye akwai 'yan uwa da suke zuwa saboda suna ganin idan su suke miki wani abu?
Gaskiya mutumin nesa ne, wanda Allah ya biyo iko dai yana zuwa, amma ba kowa da kowa ba gaskiya. Ba kowa da kowa ne yake zuwa ba.
Wato idan kika tuna wannan abin kina jin sa sosai a rai.
Gaskiya ina jin sa a raina.
To yanzu misali yanzu kamar inda idan da a ce miki za a ce miki ga wani abu wanda wannan gwamnati zan iya ce miki ko kuma mai hannu da shuni ya zo ya ce zai shiga cikin lamarinki, me za ki iya cewa? Misali ya zo ya ce miki ga jari ko kuma ga wani abu da yake so ya miki, me za ki iya cewa ai miki?
To aini yanzu abin a ce ga mutumin da zai zo ya ce min ga jari, na farko zan iya cewa a kula min da karatun 'ya'yana, shine na farko kenan. Na biyu, da abin da zan yi sana'a in dinga ba su abinci a cikin sana'a suna ci, zan iya cewa a yi min wannan. Na uku kuma sai dai ko ra'ayin wanda ya taso din ya taimaka min din.
To shine na ce har yanzu dai baki fito wanda abin da yake nema ba. Misali inda za a taimaka miki din, me kike so a taimaka miki da shi? Kamar misali a zo a ce to tunda wannan baiwa Allah gata tana da marayu kuma tana da harkar yara, tana so su yi karatu, tana so kaza, sai aka ce ga abin da za a taimaka miki da shi. Aka ce me kike so ki yi?
Gaskiya Abin da zan yi sana'a.
Sana'a, kamar sana'ar me?
Ai ka san mu ba ma rasa buge-buge kala-kala.
Yanzu misali kamar ku mata ana ganin cewa kamar idan aka ɗauki kamar naira 5,000, 3,000, 4,000 aka baku, kuna iya tattanawa saboda halin da ake ciki a tafiyar da rayuwa. Ya kike ganin wannan abu? Idan aka yi miki haka zaki iya samun wani abu?
Sosai.
Kamar me zaki yi?
Abinci fa nace ina dafawa yanzu, abinci abin a sa mata jarin 5,000, shi kuma Allah sai ya sa mata albarka. A dafa abin 5,000 ɗin ana sai da shi, ana ci, ana sayarwa. To in Allah ya taimaka yanzu ko abin a ce 200 biyu a 5,000 ɗin nan ana cirewa, ko naira ɗari ɗari ana ajiyewa. A ce an shekara ana wannan, in aka duba aka duba me zaka gani akai?
Ke zaki iya gaya mana abin da za a gani ɗin.
To ai ko ban ce ga abin da za a gani kaza ba, aka yi shekara ɗaya ana cire ɗari ana ajiyewa, ran da aka buɗe ban san dai adadin kuɗin ba, amma kaga abin yana da yawa.
To kun ji inda muke tattauna da wannan baiwa Allah. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo cikin yardar Allah za mu ɗora.